ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. اللهم صل وسلم وبارك وعنئم وأكرم وزد وتحنن على النبي المصطفى والنبي المجتبى، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na ainihin Litinin, wanda yake ya dace da 9 da watan Zulqa'ada, hijirar babban komanda, shugaban halitta, annabin Allah dan gata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 29 da wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2023, dan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Adda'a wad-Dawa, wanda suka bi sani da Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan ciya ta Aran Dilit a wannan gari mai tarin albarka na Tawa, wanda yau za mu tashi darasi na 13 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa a cikin wannan masallacin kuma a wannan littafi. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya sanya wannan taron namu taro ne mai tarin albarka, ya kuma gafarta mana kurakuranmu, ya sanya bukatocinmu na alkhairi bukatattu ne wanda ya riga ya biya mana su. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala, ɗan uwa suke ta barin addu'o'i ta hadussa mu, Allah kai ne ka san su kuma ka san bukatunsu, Allah ka biya musu. Allah ka sa mu wanye da wannan duniyar lafiya. Ya Allah, ka taimake mu idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu mutu da imani, ka hada mu da annabinka, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu gushe ba muna karanta zancen malam da yake bayani akan abin da ya shafi hukunci, ko kuma hukunci yana zawwa ne ta dalilin aikin da aka aikata. Wannan malam ya kawo misalai masu dimbin yawa da suke nuna cewa aikin da mutum ya aikata, to wannan kuma yana da alaka da hukuncin da zai samu, ko kuma ma'ana hukuncin da mutum ya samu a rayuwa, to sakamakon abin da ya riga ya gabatar ne. Haka akwai alaka mai ƙarfi tsakanin kaddara da kuma addu'a. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Mu danyo mai dan dawo kadan malaci wa man faqih hadhihi almas'alata ni aguna shahi na 23, ban san ko agunku ba. Atawa taba shahi ta 23. Wa man faqiha hadhihi almas'alata, kun ga wurin malace duk wanda ya fahimci wannan mas'alar cewa idan kayi abu kaza to akwai sakamako da yake samu dan Annabi Adam. Malace wa ta'ammalaha, yayi kuma dogon tunani akan ta, haqqat ta'ammul, ya tunanin da ya dace da wannan mas'alar. Domin kusan tunani kala-kala ne. Akwai tunanin da mutum zashi wanda baya hararo wasu ababen da ake da buƙatar madmumin ka hararo. To shi in aka ce at-ta'ammul, Shine mutun ya zurfafa wajen tunani, shine at-ta'ammul. Ina fatar kun fahimta. Ta'ammaltu shay ay ammaqtuhu fi at-tafkir. Nayi ta'ammulin abu, ma'ana na zurfafa wajen tunani. Ka sanya tunani da hankali ka luro har ka iya santa zikin ababi a rayuwa. Jama'a kun fahimta? Malaci intafa'a biha ghayatan naf', to ba shakka zai amfana da ita matuƙar amfanuwa, zai amfanu da abun matuƙar amfani a rayuwa. Kuma duk abun da muka karanto na ayoyin da malam ya karantar, da mutun zai tsaya ka ɗauki tarihi dai ko kuma kissa ko labari dai da Allah ya bayar, ka tsaya ka zurfafa bincike da tunani akai, wallahi alazim ka ciratu da darasi masu dimbin yawa akai. Misali, mu ɗauki abun da yake kusan na ƙarshe ta kissar annabin Allah Annabi Yunus. Lokacin da Annabi Yunus ya baro garinsa da Allah ya tura sa zuwa ga wajen wa'azi, ba su yi imanin ba, sai ya fusata ya baro garin. Allah bai ce ya bar garin ba. Yana zuwa sai ya tarar da jirgin ruwan da ya cika, an yi masa loading da ya kai lodi. A ƙarshe fasahama, wannan ya sanya aka je ɓangare na yin ƙuri'a. To sai ga annabin Allah ƙuri'ar ta faɗa aka sa cewa shine wanda za a wulgar a cikin ruwa. To kuma sai kifi ya haɗe sa. A lokacin da kifin ya haɗe sa, ku lura, Allah ce wa huwa mulim, Annabi Yunus yana zargin kansa. Wato kaga ashe akwai abun da ya aikata wa Allah har Allah ya jarrabe shi da wannan. Yasa galiban jarrabawa ta rayuwa, jumala suka ce Ubangi subhanahu wataala yana yin ta ne a bangarori kamar haka: in ma ta kasance min babil ibtila, ko ta a jarraba ka a gwada imaninka, ko kuma a'a akwai abun da kawa Allah subhanahu wataala, sai Allah yana son ka da alkhairi, sai Allah ya ƙara ja hankalinka domin kallar cewa ashe abun da kake sabon Allah ne. Ina ba ta kun fahimta. To sai annabin Allah ya lura cewa ashe abun da ya aikata na guduwa ba a ce ya tafi ba, wannan babban al'amari yayi laifi a wajen Allah. Sai Allah ce wa huwa mulim, yana zargin kansa. Sai a lokacin sai ya ga to wace hanya ya kamata ya bi domin ya wanke laifin da yayi. To shine sai ya shiga cikin yana yin tasbihi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace la ilaha illa anta, ya kadaita Allah, ya ambaci sunayen da Allah yake ƙauna. Ka san ko matarka kuka yi rikici da ita ko, na daga cikin hanyar daidaito da ita shine ka gaya mata abin take da buƙata a rai. Ke kade ce daga ke ba kowa, sai da ji ta fashe kanta yana hayaki. To Allah subhanahu wataala sai ba mu labarin Annabi Yunus, sai ya ambaci Allah da abin da shi Allah ya fi ƙauna, shine isti'malil la ilaha illa anta, ya kafa tauhidi kuma ya kore shirka. Ina fatar mun fahimta. Yace ba wani abun da ya cancanta abota ma da gaskiya illa anta, sai kai Allah. Yace subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, ma'ana unazzihuka amma la yuliqa bika jalla ula, ina tsarkake ka game duk abun da bai dace da kai ba. Sai ya ce inni kuntu minaz zalim, kuma Allah na san na yi laifi, ni na zalunci kaina, na yi abun da bai kamata ba. Ya ta maimaita wannan addu'ar a cikin kifi. To a nan ne sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ay falaula annahu kana minal musabbihin ay musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawm yub'athun. Ba danda Yunus ba dan mata ya kasance yana yawaita tasbih, yana maimaita wannan kalmar, to Allah ya ce lalabitha fi batnihi, wallahi al-alam al-aqiba ce ta hukuba ce. Allah ce wallahi da mun tabbatar da shi fi batnihi, a cikin cikin kifi, ila yawm yub'athun, har zuwa tashi alkiyama. Allah ya ko bai wannan ba, amma saboda ya gano yayi laifi sai kuma ya roki gafarar Allah subhanahu wataala, kuma sai Allah ya gafarta masa. Jama'a mun fahimta? To haka irin wa'annan tarihi in zaka doka ka auna a ma'auni na hankali, to zaka amfanu cewa ashe in kai fa to shi ma Allah zai yi. Ba shi ba ne Allah subhanahu wataala ke faɗa cikin suratul Isra akan tarihin kafirci, wa in uttum udna, in kuka dawo ma mun dawo. Sunnatullah, sunna ce, dabi'a ce ta Allah subhanahu wataala. Kuma walan tajalli sunnatillahi tabdila ko tahwifa ay tahwila, ba za ka taba samu wanda zai canza sunnar Allah subhanahu wataala ba. Haka Allah ya tsara wa kansa cewa in kai kaza to zai maka kaza, in alkhairi ne ko Allah subhanahu wataala ya saka ka maka da alkhairi. Yanzu misali, na daga cikin irin abin da Allah yake jarrabar bayonsa waɗanda ba sa fitar da zakka, Allah yake musu istidraji ya kale su.
Amma wani lokaci kuma sai Allah ya dinga hada su da jarrabobi na rayuwa, ko ɗan fashi su ƙwace kuɗin, ko a zo a buge shagon ai masa sata, ko kuma ya gobara. Duka wannan Allah yana son ya iltifatun nazarihi, iltifatun nazar ga wannan mai aqidar cewa ya lura, ya ƙara komawa gawa ga Allah subhanahu wataala. Sai dai kuma kash, amma akwai waɗanda su jarabawa ce dan Allah ya gwada imanin su ne, saboda Allah yana son su da lada. Dama hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Allah in ya so mutun ya jarrabe sa. In kaga Allah yana yawan jarrabarka, to Allah yana son ka ne da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Ashe ga zo na ga ce kai baka ciyan kai, baka zazzaɓi, ni na shekara bai masa sara, wannan ba guninta bace. Ma'ana Allah baya son ka da alkhairi kenan. In ana son ka da alkhairi sai a jarrabe ka. Jarrabawa kuma ba dole ba sai ta jiki kadai, a'a, jarrabobi na rayuwa suna da yawa. Sai Allah ya baka Qur'ani kuma sai a hana ma kudala, wannan ba jarrabawa bace? Na'am, a baka Qur'ani kuma a hana ma kudala, wannan jarrabawa ce, ba haka ba ne? Sai Allah ya baka kuɗin kuma sai Allah ya haɗa ka da jarrabawan mace, musibabba, annoba, wannan jarrabawa ce. Ga ka mutun sali kuma sai Allah ya jarrabe ka da iyakan gararru, wannan jarraba ce. Har annabawan Allah ya jarrabe su ta wannan ɓangaren. Dibi annabin Allah, annabi Nuhu, annabin Allah sukutu, manzo kuma annabi, manzo ko kuma annabi, duka ya cika guda biyu, kuma shekara 1000 ya ba hansin yana wa'azi. Amma a ƙarshen al'amari sai Allah ya jarrabe shi da ɗa fandararre. Daga gane cewa ashe kai bayin ka ba ne, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To da jarrabawa tana ta rayuwa kala kala ce. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon cin jarrabawa a rayuwa, kuma Allah ka jarrabe mu da abin da muke iya dokawa a wannan duniyar. To mali yake cewa intafa'a biha ghayatul intifa, ghayatan naf'a, zai amfanu da ita matuƙar amfani. Walam yattakil ala alqadri, ba zai dogaro ba ala alqadri akan kaddara, jahalan minhu, saboda wauta da take tattare da shi, wa ajzan da kuma kasawa, wa tafritan da kuma da gajiya, ajzan da gajiyawa, wa tafritan da kuma kasawa, wa ida'atan da kuma tozartarwa. Ma'ana duk wanda ya fahimci wannan karatun, to mala ya ce zai amfanu matuƙar amfana. Wannan zai sanya ya kama jiki ta hanyar rishin yin dogaro da kaddara kadai. Yace tunda Allah ya rige ya kaddara masa abu kaza, to shikenan kawai ko ya riki sababi ko sabai riki sababi, wannan abun sai ya samu gare sa. Mala ya ce wannan alama ce ta cewa ashe mai irin wannan esprit ne, wannan tunanin jahili ne. Sannan kuma akwai gajiyawa tare da shi, bai fahimci al'amarin Allah subhanahu wataala ba, har yau bai gano waye Allah madaukakin sarki ba. Sannan kuma ya kasa bayar da abin da ya kamata a ce ya bayar game da yaqini ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ya tozartar da abin da ya kamata ya kiyaye game da sha'anin al'amarin Allah subhanahu wataala. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana dogaro da kaddara wannan kuskure, mutum ya ce shikenan tunda an Allah ya kaddara. Yanzu misali sai mutum ya kwanta a asibiti, Malam Jabir, mutum ya zo a auna shi a ce yana da tension, ga diabetes, kuma ga estoma. Ai wannan jaraba ce ko? Sai ya ce ai tunda Allah ya kaddara masa wannan, in Allah ya kaddara zai warke zai warke, da haka ba ruwansa da maganin likita. Kaga wannan yayi dogaro da mi? Da kaddara. Wannan alhali kuma al-akhdhu bil asbab la yunafi at-tawakkul. Riko da sababi bai koyar cewa shi baka dogara da Allah subhanahu wataala ba. Ina fatar mun fahimta. Kuma walan yattakil, bai dogaran ƙarya ba. Dogaran ƙarya shine mutun ya dogara da kawai ya ce ya dogara da Allah, amma bai riƙe hanyar, bai riƙe sababi ba. Yanzu misali wanda yake son ƴaƴa sai ya ki zaman sai ya ki aure, ce su suna nan, in Allah ya rubuta masa diya sai yayi su kawai shade. A so wannan akwai saka shi tare da shi ko? Wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da raƙuminsa sai ya sake sa. Aka ce wani kama raƙuminka, ya ce na dogara da Allah. Sai manzo ya ce masa daure ta, sai ka ce ka dogara da Allah. Jama'a kun fahimta? Da aka rish dan ganganci ne zaka je masallaci ka bar shago gude ka ce ka dogara da Allah. Liƙe ka dogara da Allah subhanahu wataala. Ko mun fahimta? Ka liƙe sai ka dogara da Allah subhanahu wataala, amma ka bar shi gude ka ce kai gabar mu Allah gadi, to wannan na nuna kai ba san waye Allah subhanahu wataala ba. Allah ce fa yakunu tawakkuluhu ajazan, da wannan a wannan gabar sai dogara sai kasance kasawa, wa ajazuhu tawakkul, kuma kasawa sai kasance dogaro. Ma'ana dogaransa sai zamanto kasawa ne game da ba da haƙi da fa iya fahimtar abin da ya kamata ya fahimta.
Sannan kuma kasawarsa ta hanyar riƙe sababi sai zaman to a matsayin dogaro, shi kuma alhali bai fahimci wannan ba dogaro ba ne. Sai mal ce balil faqih kullul faqih, balil faqih kullul faqih alladhi yaruddu alqadar bil qadar. Sai dai wanda ake cewa mai fahimta shine al-faqih, wanda yake wayayye nagartacce, wanda yake da fahimta, shine wanda yake mai da kaddara da kaddara. Jama'a mun fahimta? Alladhi yaruddu al-qadara bil qadar, wanda yake mai da kaddara da mi? Da kaddara. Wa yadfa'u al-qadara bil qadari, kuma yake tunkuda kaddara da kaddara, yake tunkuɗe kaddara da kaddara, kuma ya mai da kaddara da kaddara. Wa yu'aridu al-qadara bil qadari, sannan kuma yayi mu'arada, ya juya makaddara baya ta hanyar amfani da kaddara. Bal la yumkin lil insan an ya'ishu illa bidhalik. Malce saboda ba yadda za a yi mutun ya rayu ba da wannan ba. Ma'ana wanda yake wayayye, wanda ya fahimci karatu, shine wanda yake mai da kaddara ta hanyar kaddara. Ala sabili misal, yanzu yuwa da Allah ya sanya mutun ya dinga jin yuwa, wannan kaddara ce. Kaddara ce ka waye gari kana jin mi? Kana jin yuwa. Kaddara ce ka waye gari kana jin kishirwa, kaddara ce. Kaga idan wannan kaddarar ta sauka akan ka, me ya kamata kai? Sai ka tunkuɗe wannan kaddarar da mi? Da kaddara. Lokacin da Allah ya kaddare ka da jin yuwa, to kai kuma sai ka gude wannan kaddara da cin abinci. Kuma yanta ka gude kaddara da mi? Da kaddara. Lokacin da kishirwa ta addabe ka, to sai kuma ka sha ruwa, domin kishirwan kaddara ce. Idan ka zauna a haka nan ka ce a'a kai in Allah ya so ka koshi to zaka ji kawai ka koshi, wannan wawanci ne. Kaga sai ka yi mu'arada wannan kaddarar ta hanyar shan ruwa, kaga ka tunkuɗe wannan kaddara da kaddara. Wannan shine mutum wanda ke da hankali. A lokacin da mutum yake son aya, to kuma sai yayi aure. A lokacin da mutum yake son kuɗi, kuma sai ya shiga mi? Ya shiga maza, ya shiga kasuwa. A lokacin da kake son ka zama malami, kuma sai ka shiga fagen karatu. Haka rayuwa take. Amma ba yadda za ka ce kana son ka zama malami kuma baka karatu, baka nazari. Ba yadda za a yi mutum ya zama malami baya karatu, ko mutum ya zama to shi bai da malami. Wannan babban hadari ne a rayuwa. Ka zauna kai ba kai ne malamin kanka, to malam akramaka Allah shi ne malamin ka. Shugaban halitta ka san dai ya bi ka ko, amma wallahi alazim yana da malami. Ba shi ya karantar da kansa ba, annabin Allah mala'ika Jibril ya karantar da shi. Ashe kaga in kana son ka zama malami, to dole sai ka yi karatu, kuma karatun dole sai ka kama jiki. Ba shi wani mai misali yake cewa ala la tanalu ilma illa bi sittatin saunubika an majmu'iha bi bayanin, ya ce zaka'un wa hisun wa bulghatun wa istibarun wa tulu zamanin wa irshadi ustazin. Kaga ne ya ce ilimi ba sa samuwa sai da ababe guda shida. Ilimi baya samuwa sai da abu guda shida. Ba kamar kasuwa bace da yau in aka so kai kuɗi to zaka iya yin su. Kaga ne yanzu idan aka so a ganka mai kuɗi, wallahi zaka iya yin su kai tsaye. Za iya, in Allah ya kaddara zaka iya kai tsaye a lokaci guda. Sabanin karatu, kana ganin yanzu idan aka kaddara a ce a baka kwangilan miliyar 100, ka yi su ko baka yi su ba? Ko baka da kodala ka zama mai kuɗi daga wannan lokaci. Amma ka taba ganin wanda ya mutu aka ce to waje shikenan gashi nan babansa ya bar kutubu sita? Kutubu sita ina ce Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Ibn Majah, Tirmizi. A ce mutun ya meke Bukhari, a ce an tattara maka su gashi nan duk ka shanye su, ka zauna a kujerar baban ka karantar da su, ba ta yi sai ka karance su. Ba da za ka zauna kana karanta littafin al-Imam Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah, sai ka yi karatu. Haka ne jama'a, musamman ma Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala ba ƙaramin malami ba ne, saboda yana cikin ahlul Hijaz, lughatu lugha hijaziyya, larabcin nasa guromo ne, suna da yauni kware da gaske. To ashe kaga in kana son ka zama wani abu a rayuwa, to dole sai ka riƙe sababi. Wannan sababin baya nuna cewa baka dogara da Allah subhanahu wataala ba. A'a, ka dogara da Allah ne, sai ka riƙe wannan sababin. Mafhum? Tayyib. Mallace bal la yumkin lil insani an bal la yumkin lil insani ya'ish illa bidhalika. Asalin kalmar bal la yumkin lil insani an ya'ish illa bidhalik, ba yadda za a yi mutun ya rayu a wannan duniyar face sai ta hanyar watan amfani da kaddara da kuma hanyar riƙon sababi. Sai ka riƙe sababin da zaka iya tunkudewa da wannan kaddarar. Haka ne ko?
Fa innal ju'a wal 'atasha wal barda wa anwa' al makhawif wal mahadhir hiya min al qadar. Malati kaga yuwa shine alju, kaga yuwa, wal 'atash da kishi, kishruwa, wal bard da kuma sanyi, jin sanyi, wa anwa' al makhawif da kuma nau'uka na tsoro, wal mahadhir da kuma abin da ake wa mutum taka tsantsar akan sa. Malace hiya min al-qadar, duka wa'annan abubuwan na kaddara ne. Yuwa kaddara ce, Allah ya kaddara wa dan annabi Adam ya dinga jin mi, ya dinga jin yau. Kaga wannan kaddara ce. To kuma Allah nan da ya kaddara wa dan annabi Adam ya dinga jin yuwar, kuma shi ya kaddara idan ya ji yuwar ya mi, ya ci abinci. Wata rana an taba kamo wani barawo a zamanin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Aka zo da barawon a wajen Umar dan Khattab, ga abun da ya sato, ga shedu. Sai ya ce wa Amirul Mu'minin, ranke da amin ayimin rai, ya ce a yafe min saboda kaddara ce ta jani na aikata wannan. Sai dan Khattab ya ce masa, kaddarar nan da ta jaka kaje kai sata, ita ce kaddarar tace in kai sata a yanke maka handa ka yi ci yanke masa. Ina ba ta kun fahimta. Abun nan na kaddaran da ya jaka zuwa yin sata shine Allah ya kaddara cewa duk wanda ya wannan abun kuma shi ma wata kaddara ta hau kansa. Ko mun fahimci karatun? Allah ya datar da mu. Kuma ce juwa da kishirwa da kuma jin sanyi, a lokacin da ake yin sanyi mutum ya ji yana buƙatar, dole sai ka ji kana jin sanyi ko wani lokaci dole sai ka sanya wani fa dole sai ya san riga kusan biyu, wani uku, wani ma har sanyi ya kama ai kwana uku bai yi wanka ba saboda gudun matsala. Ba haka wani in zai tafi da bargo sun fi a kilga yake rufa da su, duka maganin miye? Sanyin. Saboda jin wannan sanyin kaddara ce, da ka yare kansa shi ma miye? Kaddara ce. Mun ɓaci karatu daka ashe akwai kaddara, labudda bil akhdh bil asbab, labudda bil akhdh bil asbab wa anwa' al makhawif, kuma nau'ikan jin tsoro, kaji tsoro, kana jin tsoron za a ka maka farmaki, za maka kaza, za maka kaza, duka wannan abu ne wanda Allah ya riga ya kaddara shi a rayuwa. To ko kuma kai kuma dokar matakin kare kanka da wannan abun shi ma kaddara ce, abu ne wanda Allah ya kaddara maka wannan. Sai ce wal mahadhir, da kuma abun da ake gujewa mutun, hiya min al qadr. Yace wal khalqu kulluhum sa'una fi daf'i hadha al qadr bil qadr. Yace duka halitta baki ɗaya, al khalqu ya kashi amarifa, dukkanin halittu baki ɗaya na duniya, sa'una suna rigangantu ne, sun fantsama fi daf'i hadha al qadr bil qadr, ta hanyar tunkuɗe kaddara da kaddara. Kowa a duniya yana ƙoƙarin ya tunkuɗe kaddara ce da wace? Da kaddara. Ina ba kun fahimta. Zaka ita kaddara, cewa abin da Allah ya kaddara maka, riƙon sababi baya magance wannan abin, jahilci ne. Da haka ne sai ka zo ka daina cin abinci, ka daina shan ruwa, tunda in Allah ya kaddara maka, tunda shi ya kaddara maka kishirwan ko, to kuma ai zai kaddara maka koshin, to sai ka kisha, sai ka ji kanka ka koshi. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Wannan ababen fa malam akwai an yi doki badadi ne a zamanin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akan aqidu da dama suka fito, wanda mu yanzu saboda wasu daga cikin rishin karatu shi yasa ba ma san wasu abubuwan suka faru. Idan kana son ka gano irin abun da ya faru a duniya ko, ka samu littafi da ake cewa Al-Milal wan Nihal na Abdul Karim Shahrastani. Duk wata ƙungiya, duk wata hanya, duk wata aqida sai da yayi bayanin ta. Akwai al-firq wal madahib, madda ce mustaqilla ake koyarwa a jami'a, al-firq wal madahib. Zaka ta sanin wannan sun yi kaza, su ga manufar su, ga abubuwan da dama dai. To wannan yana sanya ka hararo, ka ƙara imani ga Allah subhanahu wataala. Da haka dai almuhim, ita kaddara, addu'a tana da ta cewa a cikin kaddara. Ko da Allah ya kaddara maka wani abu, to idan ka roki Allah subhanahu wataala, Allah yake iya khaffafa maka wannan abun da aka kaddara maka. Ai mun shaka misalin cewa misali mutun ne Allah ya kaddara masa cewa zai fadu, zai yi accident da mashin, yayi kariya. To sai roki Allah subhanahu wataala wani abu, to ta dalilin wannan addu'ar sai Allah ya juyar da addu'ar a wani ɓangaren. Sai Allah ya ce mala'iku, tunda mun riga mun rubuta kaddarar cewa zai yi hadarin, To ba za mu canza wannan al'amarin ba, amma an rubuta cewa zai kare ko to karewa kashi yita wancan abun ku hana masa, amma ya faɗi ba kada ya jimu. Mun bayyana wannan kaddara, wannan kaga addu'a ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba. So da yawa mutun zai shiga cikin hali na haula'i a rayuwa, sai ce in sai ka zauna ka ce ka ki roƙon Allah, amma za ka shiga cikin kaza da kaza da kaza da kaza, a kuma sai kai samo maganin wannan abun. Mutun nawa suka yi shekaru bila adadin shi da matarsa ba sa da 'ya'ya, an yi asibiti, an ji gwaji, an yi, amma Allah bai kaddara ba, ya rubuta cewa ba za su samu ba a wannan lokacin. Amma kuma ta hanyar amfani da al-akhdh bil asbab, aje wajen likita, wannan likita, aje wajen wancan magani, malami mai abin nan, a ƙarshe kuma sai Allah ya ji tausayi ta wannan hanyar da aka kama riko da sababin, sai Allah ya ba su. Akwai wani sai bayan shekara 13 zai samu dadda, wani bayan shekara 8. Haka ne jama'a, suna diyawa wannan kaga kuma ba zaune suke ba fa, a'a, Allah ya toshe wata hanyar ce sai suka ta roƙon Allah. Shi kuma dama Allah amman yujibul mutarra idza da'ahu, Allah jiran kawai ka daga hannu ka roƙi sa, wallahi zai karɓa maka. Allah ka biya mu bukatocin mu na alkhairi, kuma ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Mala ce wa hakaza, kuma kamar dai haka ne, man faqahahu Allah, duk wanda Allah ya fahimtar da shi. Kusan na sha faɗa cewa akwai karatu kuma akwai fahimta. So da yawa malam Sufyan, mutun zai karatu amma bai fahimci komai ba. Ana samun kai karatu kuma baka fahimta ba ko? Haka ne, mutun yayi karatu amma bai fahimta ba. To ita fahimta wata al'amari ce mai zaman kanta, wanda kuma ba kowa ba Allah ke bashi wannan abu. Ka fahimci al'amarin haƙiƙan. Yanzu misalin kai kana ganin su Salih Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, su Ibn Baz da suka zo suka taimaka littafin shari, kana ganin kawai haka dai suka tashi suka ta rubutu? Ai fahimta ce Allah ya ba su ko, suka hararo wasu abu daga cikin ma'anonin hadisan annabin Allah suka fassara. Duka da Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah, shugaban masu tafsirin duk duniya baki ɗaya, da zaka ɗauki tafsirin kaga da yake fassara aya, yake ma aya filla filla, yake wa aya dalla dalla. Na rantse maka da Allah, da annabin Allah zai dawo duniya sai ya ce wani ka san fassara alqur'ani. Ba san ko kuma bayyanta ba, saboda Allah ya bashi mi, ya bashi fahimta. Akwai wanda in karatu ne za a zo a zauna sai ya karantar da kai ka fahimta fita hankali, amma kana aza masa wannan last micron ku dabircewa zashi. Ina ba ta kun fahimta. Haka al'amarin Allah yake. To dan ita fahimta Allah yana ba ita da wanda ya ga dama. To kuma ai ita fahimta tuktasab, ana neman ta. Daga cikin hanyar iktisabin fahimtar shine misali, yanzu misali idan kana son ka fahimci alqur'ani mai girma, kake iktisari da tafsiri guda. Misali kana karanta qur'ani sai kana so ka hararo ma'anar aya ko kuma ka fahimci wani abu cikin aya. To alal aqal in kana son ka fahimce ta fahimta ta masu hankali shine cikin baka yi komi ba, samu kalar tafsiri guda 15 ka aje gaba gare ka. Tafsiri guda 15, buɗe Ibn Ashur, shi wanda ya tara balaga da nahawun, ya tattara nahawu. In kana son ka karanci tafsiri da nahawu, ka fahimci wannan ma mausuliya ce, za'ida ce, wace ce, alayka bi Ibn Ashur. Zaka kunkudi larabci, wannan me yasa aka kawo kaza, me yasa aka kawo kaza. Idan kana son ka fahimci fiqhun abu kuma sai ka je ka nemi dan Ibn Jarir at-Tabari, ga al-Imam al-Qurtubi, ga al-Imam al-Baghawi, zaka sha ruwan hadisi wallahi. Ga hadisi, ga fiqhu, ga aya, ga larabci, ga balaga, irin su na Zamakhshari, ga irin su na As-Sabuni sun takaita an kawo balaga, sannan kuma gashi an kawo hadisai, ga athar, ga kuma irin su Shakundum Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala. To sai ka ɗauki aya ɗaya sai ka dibi duk malamai guda 15 na tafsiri suka faɗa akan wannan ayar. To ka kuma yanzu anaka tunanin sai ka yi tsinta abin da zaka tsinta. To haka sai ka fahimci karatu. Haka magabata suke yin karatu. Allah ya dace da mu. Haka ɓangaren hadisi, kana so ka fahimci hadisi, littafi kaza, an yanzu misalin kamar littafin 40 Nawawi, suna da sharhi sun yi 40. Sharhi da malamai suka yi masa sun yi 40. Ya kamata kakin ka sanya 40 ka karantar, alal aqalla ba karanta kuma karanta sharhi guda 10 na malamai daban-daban, ka tsinto abubuwa da dama. Kaga kai ma zaka iya hararo Amma in a littafi ɗaya zaka takaita, to yana da wuya ka fahimci abin yadda ya kamata ka fahimta. Ina fata kun fahimta. Shi yasa su irin su al-Imam Shafi'i, su al-Imam Bukhari ba su kwana. An yi cikin magabata fa wanda in ya zo kai sayan littafi, in yaji yana karanta, yana muraja'a, sai aka masa ihala cewa je ka dibi littafi kaza. To in ya je kasuwa wajen mai littafai, sai ya ce mai littafai akwai littafi kaza, sai a ɗauko a miƙa masa, sai ya tsaya yana budawa, kafin ya kare ya haddace littafi, sai ya ce ba wannan kalan yake buƙata ba. Ko kun bayyana? Eh, ba wannan kalan yake buƙata ba. Su sha suke, akwai wanda su wallahi alazim akwai wanda su zume suke yi safaha gaba ɗaya, zume kin suke, sun haddace. Sun haddace, an haddace, an kare, an wuce wurin. Ba muka zuka ta fama da hadisi guda 100 sun kagara haddace su. Qur'anin ma uba ma kawai ana ta bankaura a ciki. Allah ya dace da mu. Wannan duka rashin maida, in ka maida hankali wallahi zaka samu. Man ijtahada man jadda wajada, duk wanda yayi ƙoƙari sai ya samu, musamman fagen karatu. Shi mutum bai taba shiga fage na karatu ya fito ba hannu rabbana hannu bit ba yayiwa. Sabanin kasuwa, kana aika zo ka kasa ka fito baka amshi ko dala ba, bal ma sai dai mai ta zo ta karɓe naka ko. Amma fagen karatu kam in baka ƙara gaba ba to baka ragewa baya. Kun musamman in kana yawaita bibiya, kana yau karatu, kullun karuwa kake yi. Allah ya dace da mu. Mali yake cewa man faqahahu Allah, duk wanda Allah ya fahimtar da shi, ya Allah ka fahimtar da mu. Wa alhamahu rushdahu, kuma Allah ya kintsa masa, shine alhamahu kintsa ma, kintsawa, Allah ya kintsa masa shari'arsa, ya samu shari'a tawfiki daga wajen Allah subhanahu wataala. Kakku manta fa cikin komai ku dinga neman taimakon Allah subhanahu wataala. To Allah ya kintsa masa rushdahu, shari'arsa, yadfa'u qadra al-uqubati al-ukhrawiyya biqadri at-taubati wal imani wal a'mal as-salihah. Wannan mutum sai kaga yana tunkuɗe kaddara ta azabar ranar kiyama ta hanyar riko da kaddara ta tuba da kuma imani da aka ta aiki da ƙwarai. Ma'ana mutum wanda yake fahimta kuma Allah ya kintsa masa shiriya, ma'ana Allah ya shiryar da shi, to zaka ga yana ƙoƙarin ya kare kansa da azabar da za a yi wa kafirai gobe a alkiyama ta hanyar yin imani da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala kuma da aikata aikin alkhairi. Kaga al-akhdhu bil asbab ne. Yin azaba wacan kaddara ce, dole kaga an je can kaddara sace, amma kuma yin aikin kwayo shi ma kaddara ne. Sai mutun ya riƙe hanyar aikin ƙwarai yana aikatawa dan mi? Dan ya tunkuɗe kaddarar gobe alkiyama. Ko kun fahimta? Yadda malam Basha ce dan gobe ake wankan dare. To saboda kiyaman nan irin abin da Allah ya ce zai kuma Allah zai yi fa, to kuma sai yayi ƙoƙarin ya kare kansa da wancan musibun ta hanyar mi? Yin aikata aikin alkhairi da kuma mi imani da Allah da yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga ya tunkuɗe wancan kaddarar da kuma wannan kaddarar. Ina fatar mun fahimta. Gashi wanda duk yayi sallah guda biyar, inji Annabi Muhammad sama bakin ma, ayyuma imratin idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafizat farjaha dakhalat jannata rabbaha. Idan mace ta yi sallah guda biyar a lokaci kuma bisa ilimi, a san sallah mutane suna ta ganin kawai yin sallah shine ka zo ka shigo masallaci kai, a'a wallahi ba shi ba ne. La wallahi ya akhi, la budda bit ta'allum, sai ka koya daga makarantar Annabi Muhammad. Eh, ita sallah idan kai ba a yadda Annabi ya karantar a makarantarsa, to kamar dan ƙwallo ne ya buga ƙwallo a wajen raga, sai ta zo ta huce raga, ta shiga, amma kuma ya buga ta, kuma ta zo ragan, amma kuma ta ina ta sama ta bi ko ana sanya ta shiga wannan ragar, ba ta shiga ba. Haka duk wanda zai sallah bai koya ba a makarantar Annabi Muhammad, kamar kai ne ka kwanta kai mafalkin kazan ango, ga ka an ka kazan amare amarya, kuma alhali ba haka ba ne. Kaga wannan bai sanya kazan angon ko kazan angon, haka ne? Dole sai in abin ya tabbata a yaqini. To wannan shi ma haka ne. To mali yake cewa sai ya tunkuɗe waccan kaddara ta azabar da Allah ya tanada a gobe alkiyama ta hanyar kaddara ta tuba da kuma imani da aikata aikin ƙwarai. Mace ta ta sallah guda biyar, sai wa mijinta da'a, kuma ta kiyaye farjinta, ta yi azumin wata Ramadana, Za ta shiga aljanna. Kaga wannan akhdhu bil asbab, yin su kamar mutun ya riƙe hanyar sababin shiga aljanna ne. Ko mun fahimta? Allah ya dace da mu. Sai malai yake cewa fa hadha wizanul qadr al mukhawwaf fi dunya. Wannan shine kwatankwaci na kaddarar da aka tsoratar a duniya, cewa duk abin da ya faru fa, abin da ake tsoratar da kai, in kai kaza za a yi maka kaza. Ai akwai abubuwan da in mutun ya tun nan duniya Allah yana masa azaba akai ko. To kaga wannan idan kuka kwatanta, to misali ɗaya ne, mutun yayi sallah dan Allah ya kare sa da azabar huta. To haka abin da Allah ya alkawalanta a duniya, idan mutun ya kiyaye wannan abu, sai Allah ya tsare shi daga wannan abu. Mun fahimta? Yanzu misali, al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce az-zina dainun, ita zina bashi ce. Zina ya ce matsayin ka je wajen mai shago ne ka ce wane ba ne bashin abu kaza zuwa lokaci kaza, haka zina take. Aka ce akramaka Allah, wannan karatun fa da kurman baki akai a fassara ai fayyace mutane su dinga fahimta, saboda akwai masu yan jiga, ba kowa bake gano karatun kai tsaye. Yace ita zina idan mutun ya da diyar mutane, to ya ci bashi ne wanda zai rama wannan bashin. Aka ce to wa zai rama? Sai ya ce ƴaƴansa. Yace kai, koda ko Allah bai bashi ƴaƴa ba, to sai Allah ya kaddara an yi zina koda a ginar gidansa ce, saboda ya biya wannan bashin. Kaga kaddara ce fa wancan kuma ta jayo wannan abun a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. Allah ya dacar da mu, Allah ya dacar da mu. Malai yake cewa wa ma yudaduhu sawa, da kuma abun da yake kishiyantar sa duka ɗaya ne. Idan kana son ka fahimta, sai ka auna wannan bayanin da muka yi akan ma'auni, zaka gano abin da muke nihi. Farabbud daraini wahid. Malai ya ce ubangijin gidajen nan guda biyu ba, cewa gidan lahira da gidan duniya guda ne. Wanda ke da lafiran shike da duniya, ko wanda ke da duniya shike da lahirar. Ubangiji guda ɗaya ne kacal. Sannan kuma wa hikmatuhu wahida, hikimar Allah guda ɗaya ce kacal cikin abubuwansa baki ɗaya. Shi yasa duk abin da kaga Allah yayi a rayuwa, to li hikmatin baligha, akwai wata hikima wadda take boyayya a wajen Allah subhanahu wataala. Wataƙila Allah ya sa ka gano wannan abun, ko kuma a hana maka gano wannan. Yanzu misali, a aikin hajji, a ihrami, duk namiji in ya je mi zashi zai daura zane ne. Haka ne? Farin zaka samu kyalle ne, rida ka daura guda bi, guda a kugunka, guda a kafada. Miye hikimar wannan? Kaga shi Allah akwai hikima baliga a cikin wannan abun da ya sanya. Wataƙila wani mutum wani shahararo abun da ke cikin hikima, wani kuma zai iya gano wannan al'amarin ba. Sai dai mu gano cewa har yanzu fa akwai wasu al'amura na rayuwa wanda in ka kai da alhuduhudu, ba shi ba ne zama tare Annabi Sulaimana, bincike da neman karatu ko, to ba za ka gano wasu abubuwan ba, sai dai kawai Allah ya warma kansa sanin wannan abun. Daw ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi ilimi kadan Allah ya bai wa mutane. Mun karanta tarihi, ba sai mun maimaita ba. Allah ya dace da mu. Sai malai yake cewa la yunaqidu ba'daha ba'dan, hikimar sashen ta bai walwala sashi, sashen hikimar baya walwala sashen hikimar, wala yubtilu ba'daha ba'dan, kuma sashen baya bata sashi. Manufar da Allah ya sa yayi kazan da ta da kaza duka ɗaya ce, waccan bata kore wacce, wacce kuma bata kore wacce ne. Duka in ka doka daga cikin hikimomin Allah subhanahu wataala, misalin kamar sallah da azumi da duka akwai hikima ta kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Ko mun fahimta? Duka dibi aka sanya taruwa a masallaci yin sallah guda biyar saboda hikima. Daga cikin hikimar shine Allah ya nuna kaskancewa mutane duka ashe bayunsa ne. Ko mun fahimta? Sannan kuma za a dinga taruwa a huri guda ana ibada, za a san juna, kuma aka kaddata mata tahiyya aiki. Duka akwai hikimomi ciki. Ƙarshen al'amari in ka lura duka cewa hikimar sashi sa baya walwale sashi. Sai ma ta fa hadhihi almas'alatu min ashraf almasail. Wannan mas'alar na daga cikin mafi girman mas'aloli liman arafa qadraha, da wanda ya san girman al'amari. Ba kowa bake gane cewa mas'ala ce mai girma sai wanda ya san girman al'amarin. Wara'aha, kuma ya kiyaye ta.
Haqqa ri'ayatiha, iyakar kiyayewa. Wallahu almusta'an, Allah shine abun da ya kamata a dogara a nemi taimakon sa. Sai ma ce lakin yabqa alaihi amran bihi ma tatimmu sa'adatuhu wa falahuhu. Sai dai akwai wani abu guda biyu da suka yi saura inji malam, da wayannan ababen mutun yake samun dacewa da jin daɗi na rayuwar duniya da alkiyama, da kuma samun farin ciki a duniya da alkiyama. Dan Allah dukkaninmu na akwai abin da muke nema da wace jin daɗin duniya da alkiyama? Akwai? Kowa abin da yake da buƙata dai ya samu duniya mai kyau, lahirin mai kyau. Ba wanda ya ki ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya hau mai kyau, kuma ya je gobe kiyama ya gasa a fadar Annabi Muhammad. Ko akwai wanda bai san wannan? Zaman to kawai in ka tashi da sahe ga wasu zabi nan soyayyu, da dankalin turawa an sulala shi an nan soya, ga wani miya nan ta musamman, ga kaza ga kaza ga kaza, kuma ka mutu kuma ka je suhurul ina kuma a aura maka ka sha ruwan Tasnim. Ba wanda bai san wannan. Haka ne? Kaga ashe in aka ce ga abin da zai kai ka da jin daɗi, to ya kamata mutun ya mai da hankali sa zuwa gare sa. Sai ce to akwai wasu ababe guda biyu suka yi saura wanda da su mutun yake samun jin daɗi na rayuwar duniya da kuma jin daɗin gobe alkiyama, da ma farin cikin duniya da na alkiyama. Allah ka hada mu da jin daɗi a duniya kuma ka sa mu daɗi gobe kiyama, kuma ka hada mu da farin ciki na rayuwar duniya, kuma ka hada mu da farin ciki na tashin alkiyama. Malaci awwaluhuma, abu na farko, an ya'rifa tafasila asbab ash-sharr wal khair. Ya zan wajibi idan kana son ka ji daɗi a duniya da alkiyama, to ka san watan tafasil, ka san fayyatattun aba sababban da ke kai mutun zuwa ga alheri da shari'a rayuwa. Idan kana son ka more duniyan nan kuma ka more alkiyama, to dole sai ka san daki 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 bayan daki ababen da suke sanya mutun ya samu ya jayo alkhairi da kuma abin da ke jayo sharri. Abin da ke jayo alkhairi saboda kami ka ƙara kusantar sa, ko abin da ke jayo sharrin ka ƙara nisantar sa. Ashe idan baka san wannan ba, to ba yadda za a yi kai mi ka ji daɗi. Ai ko mata da mijinta, in har aka waye gari mace bata san abin da mijinta yake so ba, to wannan miji yana da wuya ya ji daɗin zamantakewar rayuwa. Haka ne? Sai ga shi malam kawai duk yara mai ya kanjame, kaga shi duka ya gahi nan kawai gahi nan a hirgice gaba ɗaya, bai da natsuwa, duk ya hirgice. Allah ya sauke. Kamar dai ka haɗu da gwauruwar kaza. Zan gwauruwar kaza? Wallahi almusta'an. Kuma da ya ce an ya'rifa tafasil asbab ash-sharr wal khair, mutun ya san dake-daken sababban alkhairi, me yake jayo alkhairi a duniya ko me yake jayo alkhairi a kiyama. Wayannan abubuwan sai bi su daki bayan daki daki yana aikatawa domin ya samu wannan alkhairin. Abinda kuma ke kawo sharrin sai ya kusan nisance su dai bayan dai har Allah ya taimake sa baki ɗaya. Wa yakunu lahu basiratun fi zalika, kuma ya zama tana da basira da lura a cikin wannan. Idan aka ce basira shine lura fi ma yushahiduhu fil alam, cikin abin da yake gani a rayuwar nan ta duniya. Idan mutum yana da lura cikin ababe na rayuwa, abin da suke ta faruwa, al ahdath wal waqa'iq, abin suke ta faruwa a duniya, idan mutum yana ta lura da su. Yanzu misali, bari in ba ku misali. Yau da aka kashe kasuwar Tawa shekara nawa? Na'am, 3. Da rantse muku da girman Allah, cikin kashe kasuwar Tawa zawwa yanzu akwai darasin da in littafi za a rubuta mujalladi 5. Wallahi wallahi alazim, in za a rubuta littafi za a rubuta mujalladi 5, dan ta sanya wasu sun yi ƙasa, wasu sun yi sama. Haka ne? Wasu ma ƙasar ta gagare su zamar. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai darussa masu dimbin yawa, kuma sai an zo da gaskiya an kare kasuwa, sai an ci za a gu kuma ka ji abin ba haka ba. Jama'a, me yake ta karantar da ku? Kuma ana zaune kundum ana cikin ciwa-ciwa kawai kai tsaye, kamar wasu sun doka kamar ba za a yi ba, kuma sai aka waye gari an kashe kasuwar. Malam Jami, kuma ta an kare ta da ita ba. Wannan ba an gina ta ne tun lokacin mulkin mallaka fa. Wancan kasuwar da aka buge wannan layin tun lokacin mulkin mallaka, lokacin ka zo ka yi aiki a baka kabbi kana jin daɗi, tun lokacin aka yi ta.
Kuma sai aka zo aka darkake ta ka allam tagna bil amsi, kamar ba a taba ginta ba. Dan Allah, ba karatu ba ne wannan? Ire-ire wa'annan ababe in kana ɗauko kana lura da yadda duniya take tahiya, to sai kai wa kanka karatu ta natsu. Haka ne? Allah ya datar da mu. Shine ya ce wa yakunu lahu basiratun fi zalika bima yushahidu fil alam. Abinda kake gani yana faruwa a duniya, to sai ka dinga lura da shi dai zaman to izina gare ka. Wane yayi aure, sun rabu da mata tai, to miye dalili? Ai abin da yasa kaje ka sai zaman to karatu gare ka. Haka ne? Ina batar mun fahimta. Allah ya dacar da mu. Sai ya ce wa ma jarrabahu fi nafsihi wa ghairihi, da kuma abin da ya faru da kai a rayuwarka da kuma waninka, sai ka dinga dokar wa'annan ababen. Yanzu da za a ce ka duk kowa ya ga abin da ya faru da shi na alkhairi da shari, in ka tsaya zaka tsaya ka lura, sai ka rubuta littafi akan rayuwarka, ababu da suke ta faruwa da kai, da kai wane ne kuma yanzu kai wane ne. Ba ga ba ne? Eh, ko ku lura ba? Allah bai iko sa. Wannan akwai karatu, akwai abubuwa na karatu a ciki kware da gaske. To da mu ita rayuwar duniya gaba ɗaya, duk abin da ke faruwa, ahdasu wa waqa'iq, abubuwa ne guda biyu: akwai asbab kuma akwai nataji. Duk abin da misali, musamman ma irin yaƙe-yaƙe, yanzu misali mu ɗauko kasuwar Tawa, akwai dalilin sa aka kashe ta go, sannan kuma da aka kashe ta, miye nata'ish, miye result kin kashe ta da aka yi, wace irin sakamako aka samu? In kana karanta tarihi a histoire, ya ka ɗauko Première Guerre mondiale, sai ka ji an ce maka ga cause, abubuwa suka sa aka tafi aka yi yaƙin duniya na farin, sannan kuma ga irin abin da aka samu na sakamako. To duk rayuwa haka ne. In zaka tsaya ka auna yanzu rayuwarka daga lokacin shekara kaza zuwa shekara kaza, sai ka auna irin abun suka faru da kai. To wai abu kaza da ya faru da kai, miye sila, miye dalilin abu kur wannan abun? To kuma da abun ya abuku, wace irin sakamako aka samu a rayuwa? Ina ba da kun fahimta. Wannan karatu ne wanda in Allah ya taimake ka baka gano abun da ake nufi. Ina ba da mun fahimta. Allah ya dacar da mu. Malai yake cewa wa ma sami'ahu min akhbaril umam qadiman wa haditha, da kuma abunda mutun ya samu ya saurara na labaran al'ummun suka gabata da kuma al'umma ta yanzu. A baka labarin wani da mai kuɗi ne, amma har ya kare, yayi kuɗi ya kare, bai taba da miliyan tashi ta kai shi ba. Kuma mai kuɗi ne, ana ambatan masu kuɗi sai an sa da shi. Kuma bai taba riƙe miliyan ba, kuma mai kuɗi ne. Kaga wannan wani labari wanda zai zama to izina gare ka, ashe lokacin akwai albarka ta rayuwa. Kamar da Ibn Qayyim ke cewa Ubangi subhanahu wataala yana ƙara ni'imtar da mutane kuma yana ƙara jarraba su. Lokacin da babu salula, babu mota, ba jirgi, malam, dare albarka gare shi, wuni albarka gare shi. Sai a shekara sai kamar shekara 3 ne na yanzu. Shekara ta wancan lokacin kamar shekara 3 ne a wannan zamanin. In za a kai sako a Yamai, to fa doki za a hawo. A lokacin doki mutun zai hawo, sai yayi wata yana tahiya bai kai Yamai ba. Amma yanzu ana yin wani abu a yanzu ba Yamai ba, wanda yake Malaysia ma zai gani. To shi yasa kuma sai Allah ya ƙara matse mana wuni, sai ga kawai rana tana fito har an kai magariba, shikenan kawai an ƙare. Yanzu da muka buɗe shago kuma Muhammad ce yayi har an tayi la'asar. Haka Allah yana rage abubuwan ne, nanqusuha min atrafiha. Duka wannan daga cikin karatu. Lokacin babu in za a rubutu, fata ce ake samu fa ayi rubutu, da kuma da ganyen itace, iccen dabino, shina da manyan kunne ake rubutu. Amma yanzu gashi na aka samu ci gaba, zamani ya ka yanzu kawai a computer zaka rubuta. Da in za a yi telephone sai an zo gidan su wani da wani. An yi lokacin da ƙasar nan nake gaya maka, irin ka ɗauka zuwa Demil saki, ƙasar nan akwai dipitakin da bai da salula. An Demil saki je tesir, an Demil saki akwai dipitakin da bai da salula a ƙasar nan, salula wannan ta kira. Amma yanzu ba, yanzu business kin mata ko musamman ko miya ko musamman. Haka Allah yake al'amarinsa. Wannan shi kanshi wani karatu ne mai zaman kansa. Ku dinga zama da tattiya suna ba ku labaru. Wallahi an yi lokacin da, Malam Jabir, mutane daga nan Tawa, ni na gansu, na san su, daga nan Tawa mutum zai tashi ya je Chad, ya je Sudan, ya ketar ruwa, ya je aikin haji ya dawo. Mutum ya je Chad, ni na san su, mutum ya je Chad, ya je Sudan, ya huce Saudiya, ya yi aikin haji ya dawo. Ana ta yana noma, sai an kai Dama lokacin mai riba ta aure ba, bata aure ba. Daji ne na Allah, ardullahi wasi'a. Mutun ya zo in aka yi ruwa ya shuka, in ya noma ya girbe, ya ƙara ga ya samu guzuri. Ya je haka har ya je aikin haji, wanda Allah ya kaddara masa dawowa ya dawo, wanda kuma Allah ya kaddara masa mutuwa ya mutu a can. Amma yanzu ba awa 8 sun kai ka Saudiya, kana tashi awa 8 sun kai ka Saudiya. Wannan karatu ne mai zaba kamata a ce kana lura da irin waɗannan abubuwan ko? Akwai karantarwa mai girman gaske ƙwarai da gaske a ciki. Allah ya dace da mu. Sai malai yake cewa akwai sauran lokaci wannan Jabir? Muna ida wannan gabar. Wa min anfa'i ma fi zalika tadabburul qur'an. Daga cikin mafi girman mafi amfanin wannan na cewa ka dinga bibiyar labarai da kuma irin abubuwan suka faru, malace tadabburul qur'an shine ka dinga tadabburin alqur'ani. Saboda shi musulmi so ake zamanto abokin rayuwarsa alqur'ani ne. Idan kaga zaka iya sharar kwana uku baka karanta alqur'ani ba, wallahi alazim ka buciki zuciyarka. A ce mutun yayi kwana uku bai karanta qur'ani ba, wai in nace karatu ka ɗauko qur'anin ka buda ka karanta, dan karatu cikin sallah ba a sa shi cikin wannan farilla ne kai. Har mar ga cikin malamai suke cewa akwai wanda ke cewa in har mutun zai iya kwana uku bai karanta qur'ani ba, to yana cikin mutanen da in aka zo kiyama Allah zai ce, annabi zai ce wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ka kaurace wa alqur'ani. Ko duk wanda yayi kwana uku bai karanta alqur'ani ba ya kaurace wa qur'ani. Allah ya ji gangayun shekara akai ba karanta qur'ani ba, daga azumi sai azumi. Sai shi gaye musuluncin gaye daga azumi azumi sai ana wuce azumi shikenan kawai, daga maritin sallah ta yi, to daga ran nan gaba ɗaya duk aikin da ya shuka na alkhairi roshe shi yake yi. Allah ya gafarta mana. Malaka fa innahu kafilu bidhalika la akmal alwujuh. Shi qur'ani kafilun ya wadatar ala akmal alwujuh, a kowane ɓangare kake buƙata na rayuwa qur'ani yayi bayani filla filla dalla dalla, kuma duk dakikancin ka sai ka fahimta. Wa fihi asbabu sharri wal khairi jami'an mufassala mubayyana. Kuma cikin alqur'ani akwai sababban alkhairi da sababban sharri, ma ya ce fa mufassala daki daki mubayyana, kuma Allah ya bayyana da su, ya waddaha su, abun su fito fili. Thumma sunna, bayan ka bibi alqur'ani kana ɗauko tarihi na magabata tun daga annabi Adam, ka ɗauko me ya faru tun kafin ai a halicci annabi Adam, ga abin da ya faru tsakanin Allah da mala'iku, ga abin suka ce ma Allah. Wannan kisar ita kadai kanta ka zauna kai karatunta, to wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Wasu ina karanta wani tarihi, ina karanta cikin binciken karanta shi Iblis ya ma kan wa da aka zo wa allama Adam illa iblisa aba, illa iblisa kawai ita kanta mala ya kusa kai shafi 30 da wani abu, illa iblisa aba. To shi iblis kin ya akai aka samu asalin sunan ma iblis kin, waye iblis kin, waye babansa, ya akai aka abun nan kinsa? Mala yake koro bayanai cikin abun da suka kawo na kissoshi da labarai wanda wasu sun inganta wasu ba su inganta ba. Wallahu a'lam. Suka ce shi iblis asalin shi ne kamar daga lis ne, ibn lis, dan lis. Ba za ku bai da ba, ai ana cewa ibn fulani ko ibn al-qayyim al-jawziya ko, to shi kuma ibn lis sai ce iblis. To ita lis ɗin nan ya aka same ta? Suka ce ai lokacin da aka yi ruwan abun nan da Allah ya wanke wayance banu jawo suka zo suka yi banna a doran kasa, to da aka turo mala'ika ya halakar da mutane, ita wannan matar ta dan fita daga garin. To sai kuma Allah ya koye wa mala'ikan ita, bai ganta ba cikin wanda ya kamata a halakar, sai aka barta. To kuma lokacin da zai je sama sai ta kama furke shi, sai suka tai. Ya aka to aka samu shi iblis kin? Suka ce ai ita tayi barbar kanta har ta samu dan ta ɗauke cikin su. Kai malum mutane an yi rubutu, shi karatun nan karatu ne, Allah ya dace da mu. To kaga irin wayannan karatukan ko in mutun ya tsaya sai ka ɗauki darussa durus na fita hankali, sai ka dinga hararo ma shi Qur'ani yana kumshe da kisoshi.
To bayan an halicci Annabi Adam ya faru? Ga abin da ya faru. Kina cikin aljanna kuma aka fiddo shi. Kasan ai an taba husuma tsakanin Annabi Adam da Annabi Musa. Sun taba jayayya. Karanta Bukhari, Annabi Adam da Annabi Musa sun taba rikici. Annabi Musa ya ce Annabi Adam, Annabi Musa ya ce wa Annabi Adam, in ba dan laihinka da yanzu muna cikin aljanna. Kai ne dalilin fiddo mu daga cikin aljannar. Shi ma da ya gaina shi abun, a ƙarshe Allah ya sasanta al'amuran. Almuhim, karanta wa'annan kisoshin, ga kissar kuma shi diyan Annabi Adam, irin ka gano hadarin hasada, irin da kai ƙarshen al'amari. An baka labarin kuma sai aka maka conclusion cewa ƙarshen al'amarin halaka ce da duk wanda ya nadama ce da duk wanda ya ɗauki wannan turbar. Aka zo tarihin Annabi Nuhu, aka baka labarin sa, aka baka labarin Idris, aka zo Annabi Ibrahim. Duka wannan su ake baka ka tsaya ka hankalta, ka ciro abun cirowa na karatu a ciki. To mu yanzu aka maka Allah Malam Jabir sai ci shinkafa kawai, mutun ya ci shinkafa ya sha ruwan sanyi, shikenan kawai, alhamdulillah. Ba wani bincike da yake yi, wani bincike na malamai ne. Shi ya manta ƙwaƙwalwa da Allah ya yi masa. Akwai wani kwakwalwar fa da Allah ya masa, wani malamin Allah ya bashi ta ba. Akwai wani Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, wani malamin ma Allah bai bashi ita ba da fa'inta, amma ya tsaya ya bata lokacin sa a banza. Malai yake cewa thumma sunna, sannan kuma ka zo da sunnar Annabi sallam, hadisan Annabi. Fa innaha shaqiqatul Qur'ani, domin sunna shaqiqar uwar Qur'ani ce. Hadisai ingantattu kamar dan jumma ne da nan, dukkanin su wahayi ne ko? Wahiya wa alwahyu thani, su hadisan Annabi wahayi ne na biyu, domin duk abin da manzon Allah ya faɗa wahayin daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa man sarafa ilaiha inayatahu iktafa bihima min ghairihima. Duk wanda ya karkatar da akalasa zuwa ga Alqur'ani da sunna ko, mali ya ce iktafa bihima, zai wadatu da su, min ghairihima, ya rabu kansa da sau karanta abin da ba su ba. Sai kaga mutun ya riƙe littafi na abin da bai da amfani. Kaga mutun na riƙe, musamman ma mata, kaga ta riƙe littafi wai sirrin mai gida. Yana cikin Qur'anin da hadisan Annabi Muhammad. Ba haka ba ne? Duka sirrukan suna ciki fa. Kana son ka kware a kasuwanci, riƙe Qur'ani, kasuwanci na cikin Alqur'ani. Ba haka ba ne? Duk wani abu da kake nema cikin Qur'ani da hadisi an yi bayanin sa. To idan mutum ya riƙe littafin Allah da sunnar manzon Allah, hadisai, sai kaga gomi zai iktibasi na rayuwar wannan, yana kofin abin da ke cikin wa'annan ne. Malike cewa wa huma yuriyanika alkhaira wash-shar wa asbabihima. Alqur'ani da sunna sukin na maka watan alkhair, alqur'ani da sunna sukin maka alkhairi da sharri. Alqur'ani da sunna sukin na mutum alkhairi da sharri, kuma wa asbabihima, da kuma dalilan da ke jayo alkhairi da kuma abin da ke jayo sharrin. Hatta ka annaka tu'ayinu zalika uyanan, kamar dai kace kana ganin wa'annan ababuwa gani da idanu, kamar dai ga abun yana faruwa gare ka a TV. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Ina jin yau mun kwashi abubuwa da yawa ko? Allah ya sanya albarka a karatun da muka yi. Kurakure Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Wannan littafi na cike da abubuwa da dama na hikimomi, wanda nan gaba za mu ji da wasu abubuwa insha Allah, wasu abubuwan ma baka taba jin su ba a rayuwa. Ubangi subhanahu wataala ya amfani da mu da abun da muke karatu. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan shine sanadiyar tsiran mu a duniya da kuma gobe alkiyama. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala, ya Allah ka sanya ikhlasi a cikin abin da muke faɗa da kuma abin da muke aikatawa. Allah ka jare mu da yi da musu sai ba mu. Allah ka taimake mu da yi dan kai. Allah mu yi dan kai, mu bari dan kai. Ya Allah ka sanya duk abin da za mu yi muna yi ne dan neman yardarka. Allah kuma ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.